بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Ina miƙa gaisuwa ta irin ta addinin Musulunci zuwa 'yan uwana gabaki ɗaya a duk inda suke. A wannan fili na mai albarka wanda muke ɗan tunatar da juna game da abubuwan da za su amfane mu a rayuwar duniya da ta lahira. Yau muna so za mu yi magana ne akan karambani ko shiga haƙƙin da ba naka ba. Musulunci dan ba abin da bai bari ba. Komai na rayuwarmu daga A har Z ba abin da bai koyar da mu ba. Hatta kana ganin ƙaramin abu ko kana raina shi ne shiga banɗaki, Musulunci ya koya mana yadda za ka biya buƙatunka idan lalura ta kama ka. Haka ya yi mana magana, ya koyar da mu yadda za ka kiyaye kanka daga shiga hurumin da ba naka ba. Shine duk wani abu da ba a sa ka ba, to ka kiyaye, kada ka shiga sai inda aka gayyace ka. Hira ake yi ba a tsoma ka a ciki ba, kar ka shiga. Wani abu ka ga mutum yana yi, in dai ba wai abin da Musulunci ya ce al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ba, to kar ka shiga. Wajen umarni da kyakkyawan aiki wannan yana da kyau ka shiga, wajen hani da mummunan aiki yana da kyau ka bari. Haka Musulunci ya koyar da mu inda yake cewa min husnil islamul mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana da cika cikan musuluncin mutum shine ya bar abin da babu ruwansa. Duk wani abu da sa ido da karambani, a'a, ba namu ba ne, Musulunci bai yarda da wannan ba. Don haka mu kiyaye kanmu da tsoma kanmu akan duk wani abu da ba namu ba. Kamar yanzu misali, musamman da aka waye ci gaba, muna da social media kala kala, da ka ji ɗan wani labari ko ka ga ɗan wani abu, kai ta ɗorawa kana posting. Wala Allah abun nan ya zama gaskiya, wala Allah ya zama abun nan ƙarya. To duk irin wannan mu kiyaye kada mu shiga. Haka a ofis kake aiki, mutane suna tafi da rayuwarsu yanda suke ganin ita ta burge su, in dai ba su saɓa da addinin ba, da addinin Musulunci ba a matsayinsu na musulmai, kada ka shiga huruminsu. Haka a zamantakewa ne a cikin gida, mutum yana ganin wannan shine daidai da level ɗinsa yake tafi da rayuwarsa, bai tsoma ka a ciki ba, to kada ka shiga. A duk inda ka samu kanka, duk wani abu da ba a ce zo ka ji ba, kada ka shiga. Musulunci ya hana ji da jiyarwa, Musulunci ya hana tsegumi, Musulunci ya hana sa ido, Musulunci ya hana gulma, Musulunci ya hana munafunci, Musulunci ya hana duk wani abu da zai zama zai sa ɗan uwanka ya ji ba daɗi. Da haka sai ka kiyaye da irin waɗannan halaye, wanda wannan zai daɗa taimaka mana wajen zamantakewanmu a junanmu, wajen jin daɗi da samun kwanciyar hankali da zaman lafiya a tsakaninmu musulmai da ma waɗanda ba musulmai ba. Don haka nake daɗa tuna mana, nake daɗa jan hankulanmu akan mu kiyaye karambani, mu kiyaye shiga abin da ba namu ba, sai mu zauna lafiya. Da wannan ne nake cewa ina mai fatan cewar abin da muka ji ko muka tuna zai amfane mu a duniyarmu da lahiranmu. Sannan mu zama masu riƙo da koyarwar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin duk da ya zo mana da shi ya ce mu bi mu aikata, to mu aikata. Abin da kuma ya zo da shi kan ya ce hani ne a addinin mu, mu kiyaye mu bar shi, sai mu zauna lafiya, sai mu rabota a duniyarmu da lahiranmu. Da wannan ne nake cewa mu huta lafiya, sai a karo na biyu. Ni ce dai 'yar uwarku Husaina Ammai Mai Zare. Bisalam.